Jiyawa ne ina kallon Gidaɗo da yake mani dariya, hararen shi na yi na ce, ba kana min dariya ba? Ka sani tare za mu haɗa komai, in ji anti. I yaro, gara ma ka kwana da sanin haka. Na juya na yi hanyar ɗaki, ban saurari dariyan da yake ta min ba. Tun da asuba da na yi sallah ban koma bacci ba, kicin na shiga na fara haɗa breakfast. Alala mai ɗauke da hanta na yi wa mama, sannan na soya doya da kwai na gida. Na zo na yi pepper soup ɗin kayan ciki. Na san kullum anti sai ta yi tea mai kayan kamshi, ni ma ban fasa ba, na haɗa har da shi, sannan na haɗa wa mama kunun alkama. Bayan na ga komai ya kammala, na juya na harare Gidaɗo na ce, sai ka je ka kwanta ai, dan duk wanda ya ganka zai yi tunanin wani abin kirki kake taya ni. Bayan daga fiye da doya babu abin da kama. Harara na shi ma yayi, sannan ya ce, yarinya, ki mai da hankalin ki fa, ba ni na taya ki kulla alalan ba. Sannan ya ɗauki kula ya zuba alale guda uku a ciki ya ɗaura a saman firij. Yana harara na ce, idan ban adana ba na sani ba za ki ijiye min ba. Bayan na gama shan wahalan yin shi, ya juya ya bata yana min dariya. Ɗakin anta na je na gyara, na haɗa turaren wuta, ta kawo wuri daga falo, ɗaki, toilet duk na zuba. Idan ka ji site ɗin anti yadda ya kama kamshin turaren Borno, ko site ɗin mama ma baya yi. Wanka na shiga na yi, sannan na yi wa Mujahid. Muna shiryawa wajen ƙarfe 8 sai ga anti ta shigo ɗakin. Da murna Mujahid ya rungume ta, ina tahowa wurin ta na gaishe ta. Yan mata na, duk ya kika yi wannan aikin? Gaskiya baba gana zai more da mace mai ƙoƙari ga tsafta. Tabbata tana duba na da dariya a fuskanta. Ni ma dariyan na yi na ce, anti, yaya jikin mama? Da sauƙi, ta amsa tana ƙara sawa bakin gadon, sannan ta ce, mai taya ta wannan ai har ta zo, shi yasa na taho. Idan ya soke da su Gida da kwaje an jima ku gaishe ta, dan na ba wa direba abincin ta ya tafi mata da shi. Tana gama faɗi ta wuce toilet don yin wanka. Bayan ta fito ne ta samu har na wuce ɗayan ɗakin. Zama dai ta shirya kamar wata 'yan mata, gawon ta saka na wani material, sannan ta fito zuwa dining. Muna zaune a dining sai ga baba da su Hamma sun shigo, hannun Abdullah ɗauke da Nabil. Wuri kowannen su ya zauna, mu kuma muka gaishe da baba da su Hamma. Anti ce ta karɓi Nabil tana tambayan Hamma ina maman shi kuma, ko bata tashi ba ne. Bayan ya gaishe ta ne yake ce mata ai bata ma san gari ya waye ba, wanka ma Abdulrahman ne ya mishi, gajiya ne yake damunta, in ji anti da ta mai da hankalinta kan cin abincinta. Kowa ma shiru yayi yana cin abincin. Baba ne ya tashi yana kallon su Abdullahi da su Gida da ya ce, bai ku tashi mu je mu duba maman ku ko. Dukkan su suka bi shi, daga ni sai anti da Hamma aka bari a falon. Anti ce ta dube ta ce, Riya, ki ɗauki doyan ki kai wa Zainab site din mama, kada ta tashi bata san a nan yake ba. Babu inda za a kai mata anti, matar da bata san ta tashi ta girka ba ne za a bata? Ai yadda ta nuna min ban isa da ita ba, akan uwata wallahi za ta gane kuranta. Ta manta ko ba ta aure ni ba mama ai uwarta ce. Ya faɗa kaman zai yi yaya don haushi. Haba Hamman su, ai ba za ka biye ta ba yanzu kam, ai komai ya wuce, kuma idan ba a bata abinci ba ai baƙuwa ce, yaya za ta yi? Rabu da ita anti, idan ta gama baccin a sa ran za ta girka wa kanta, ya faɗa yana jin haushin matar tashi. Ni dai tashi ne zan wuce ɗaki, amma sai na ji muryar anti ta ce, kwanciya zaki yi ne? Na ce mata i. Sai ta miko min Nabil ta ce, ina ga yaron nan yayi sanyi, hala baccin zai yi, ku je tare ku kwanta, in ya so idan za a je kai abincin dare sai ki je ko. Da yamma kusan sallan magariba umman su mama suka iso daga Maiduguri, ita da maman Zainab. A lokacin ita ma Zainab din tana asibitin, amma abin mamaki mama sai nan nan take da ita kamar ba ita ce jiya take zama da ita ba. Bayan su umma sun zo ne ɗakin ya sake katamewa da hayaniya. Wuraren ƙarfe 7:30 bayan mun yi sallan isha'i, Hamma ya shigo ya ce mu fito da abincin ya kai mu asibitin. Har motar gida da suka kai abincin, sannan ni da anti muka shiga motar domin zuwa dubiya. Haka na daure na zauna a gaban motan ba dan na so ba. Muna shiga ɗakin ne ya arba da idan maman Zainab da ke ɗauke da Nabil akan cinyanta sai zuba take yi. Umman su kuma rana gefe tana sallah. Bayan sun gaisa da anti ne kaman ba ta son magana dan yanga antin na tambayan su ai ta ayya hanya, haka a daƙile ta amsa kaman ba ta so. Ni ma gaishe ta na yi, sannan na gaishe da mama da tunda muka shigo take min wani irin kallo na kaskanci. Zainab ko dago kai bata yi ba, ballanta na kai tunanin za ta gaishe da anti. Ganin haka ni ma ko ta kanta ban bi ba. Umma ce bayan ta idar da sallah na ji tana cewa nake gani kaman kishiyata, tana dariya tana matsowa inda nake. Da sauri anti ta gaishe ta, fuskanta ɗauke da murmushi ta amsa, sannan ni ma na gaishe ta cike da ƙaunar dattijuwar. Kai haba, ci gaba ta yi da tsokana na. Ina wancan ragwababben mai gidan namu, ko bai iso ba ne shi? Ta faɗa tana min dariya. Shar muka ji muryar mama tana cewa, in ban da ke umma ina zaki ga babana? Ai.
Ai tunda aka bashi ya ci baya iya tunawa da ni, don ko kira na bai yi ba. Subhanallah, haba ke ko, ashe kina kwance a gadon asibiti ma ba za ki bar zuciyarki ta huta da rashin hankali ba? Wani irin magana ne kike yi irin haka? In ji Umma da take watsa mama. Mama ma, wa ya ce miki an gaya wa Baba Gana? Baba ya ce kada a gaya mishi saboda yaushe ya fara aikin kuma su ga yana yawan ɗaukan excuse. Dan Allah ki daina haka. Hamma yana faɗa ran shi a ɓace. To ubana, mari na zaka yi ne? In ji mama da take hararen shi. Ai dama kai ma ina ga an mallake ka, tunda har za a hana matarka abinci kai a baka, amma baka ce komai ba. Duk zuciyar ku an lashe, ta faɗa numfashinta na wani iri. Maman Zainab ce ta ɗago kanta tana wa antin wani irin kallo, sannan ta juya ta kalli mama ta ce, haba yaya Zaura, yanzu da ranki ake nema a wulaƙanta min ɗiya ƙwaya ɗaya da Allah ya bani? Ni kin ga duk wani kishin ku na shirme bai dame ni ba, amma kada ki sake ki bari a wulaƙanta min ɗiyata, dan san ba zan ɗauka ba ko kaɗan. Yawwa, ta faɗa tana hararan Hamma. Kama baki kawai Umma ta yi tana kallon su ranta a ɓace. Can ta juya ta kalli Hamma ranta a ɓace ta ce, ɗauki antinka da matar ɗan uwanka ka mai da su gida su huta. Sannan ta juya kan mama ta ce, amma kin ji kunya wallahi, dubi ki ga irin hidiman da matar nan take yi akan ki da ƴaƴanki, amma baki gode mata ba. Sannan ta juya kan anti Falmata ta ce, ke kan kullum akan mungun son kanki kike, abun kunya. Wato idan ba ke da yarki ba baki san kowa ba, sannan damuwar kowa bata dame ki ba sai taki da ta yarki. To wallahi na sake jin muryar ɗayan ku a daren nan za ku mayar da ni inda na fito, kuma na yi mummunan saba muku, manyan banza kawai. Wannan halin ku ban san inda kuka gaje shi ba wallahi, inda kuka yi bambanci da yar uwarku kenan. Allah ya shirye ku. Sannan ta dawo kallon Zainab ta ce, ke kam halinki na son jikinki da rashin kunya da baki ganin kowa a bakin komai shi zai kai ki ya baro ki. Dan dai kam Umar bai yi sa'a ba. Ta juya gun Hamma ta ce, Umar, kullum na yi sallah ina maka addu'ar Allah ya baka mace ta gari, dan kai ma ka ji daɗin rayuwar aure, dan halinka kan baka yi dace da matar ƙwarai ba. Harara Zainab take mata a ɓoye, dan duk iskancin ta bata isa ta yi wa Umma ba, don Umma a tsaye take akan ƴaƴanta. Ta yi ma mana ta gani ko anti Fanna za ta bar ta, dan daga ita har uwarta ba su isa ba, tana ji ita da su. Hakuri Umma ta kara ba wa anti, amma anti cikin murmushi ta ce, babu komai Umma. Ta miƙe tana cewa, mu kan mun wuce, Allah ya ba da lafiya ko kuma Allah ya huta gajiya. Umma ce kawai ta amsa mata, amma daga mama har anti Falmata ba su amsa ba, don ko kallon sa ma ba su sake yi ba. Hamma ne ya kalli mama ya ce, mama, sai da safe, Allah ya ƙara sauƙi. Sannan ya kalli Zainab ya ce, ki wuce mu tafi, kuma ki tabbatar gobe ki zaki musu abincin breakfast, dan ba za ku ci mutuncin mutane ba kuma ku su tashi su muku abu babu godiya. Na faɗa yana ɗaukan Nabil da ya yi bacci a cikin maman Zainab. Umma ta ce, dolan ta ma ai tunda rayuwar aure take yi ba wai zaman jin daɗi ba ne. Gaba ɗaya daga mama har anti Falmata ba su ji daɗin daren ba, don kusan raba dare Umma ta yi tana zagin su kamar ta cinye su. Kuma a daren ta kira anti Fanna ta zayyane mata komai, ita ma kamar ta yi ihu don haushin halin yayinta da take yi, sai masifa take yi tana cewa ai an bar Zainab ne take abin da ta ga dama. Shi dai Umar gaskiya bai yi dace ba, shi yasa take murna da zaɓin da Baba Gana yi. A mota banda tsaki babu abin da Hamma yake yi. Can ya ce, anti, daga gobe kada ki sake girka komai, Zainab za ta yi kowane lokaci a kai masa, idan ya so da dare sai ta je ta gaishe su, tunda bata san mutunci ba har za ta iya kai kara don ba ta da kunya. Haba Umar, ai ba za a yi haka ba, ita kan ai yarinya ce, babu komai, za mu yi kwana nawa ne za a sallame su, kai babu wani abu. Hararin Zainab ya juya yana yi, sannan ya ce, wannan tsohuwar sa kalalliyar ce za a ce mata yarinya, ki bar ta kawai anti ta yi, ya faɗa yana shiga gate ɗin gidan. Ita ko Zainab yana ce mata tsohuwa ta fashe da kuka, gashi babu halin ta ce mishi uffan dan bata isa ba. Ni anti ni ce ban san lokacin da dariya ya kubce min ba, wai tsohuwa har ta tsufa ne, ya manta lokacin da yake cewa Yusuf su Riya jarirai ne. Sai kuma na yi shiru ina tunanin ya kamata na je gidan Yusuf fa. Fita na yi a motar na bar su su kaɗai, fita na yi waje mota na gani a waje, na ce ya kamata na shiga na roƙe shi ya kai ni gidan Yusuf ko ba kuɗin mota, dan na san ɗan Isuhulle yana gani na zai biya ko dan ya ji ya labarin 'yan jarirai. Malali shine sunan unguwan da Yusuf suke zaune da matar shi Aishatu. Babu matsala, Yusuf ya yi dacen mata mai kirki da saukin kai, gashi tana da tsafta da saukin kai. Duk da a yanzu Yusuf haɗuwar shi da Hamma yayi karanci, amma ba su fasa communicating ta waya ba kusan kullum. Gashi Yusuf har Abuja ya kai Aisha, amma da yake Zainab bata da kirki kuma ba son mutane take da shi ba, sai sabon nasu ya ƙi yiwuwa. Dan tun da suka dawo ta ce, ma dai gaskiya ba za mu sake zuwa wurin wannan matar mai ji da kan nan ba, dan wallahi baka ga yadda ta mun ba ko kaɗan, ban ji daɗi ba. Dariya Yusuf ya ce, kuna da matsala ko mata wallahi, mu dai ba za mu fasa zumuncin mu ba, ko dai da yake kuna da jin rai sai ku haƙura, ya faɗa yana kallon ta da dariya. A Fuskan shi. "Haba my dear, ai bai kamata ka min wannan shaidan ba ko ka san halina, ni ban iya wulaƙanta dan adam ba. Da mai kuɗi da talaka duk ɗaya ne aure na. Kawai dai ina ga bata samu home training ba ne." Ta faɗa kaman za ta yi kuka. "Sorry my happiness, wasa nake miki, ni ko na fi kowa sanin wace ce ke. Na san ba halinki ba ne wulakanci, shi yasa nake ƙara son ki, baby na. Ita ma idan bata gyara ba, na san Umar zai gyara ta very soon." A haka suka dawo Kaduna suka ci gaba da rayuwarsu suna sisman da aure cikin ta dan fara fitowa, kuma a wannan lokacin Yusuf ya lura da irin cikin da Aisha take yi. Har ga Allah ya ji daɗi cikin zuciyar shi, dan shi ma yanzu yar cikakka mace tana burge shi. Da gari ya waye, anti bata wani jira sai Zainab ta yi breakfast ba, tashi na ta yi muka shiga kicin muka haɗa komai daga na asibiti har na gida. Kafin 7:30 mun gama komai. Bayan direba ya kai su gida da school ne, anti ma ta yi shirin fita office. Tana tsaye a dining tana min bayanin abin da zan yi na rana. Hannunta ɗauke da teacup tana shanye sauran tea ɗinta. Bayan mun haɗa komai na asibiti ta ce, "Direba yana dawowa ki bashi ya kai musu, amma kada ki je kin ji auta." Amsa mata da i na yi kawai na yi. Muna haka sai muka ji Hamma yana sallama ya shigo. Anti ya gayar, sannan ni ma na gaishe shi. Anti ce ta nuna mishi breakfast din yan asibiti, sannan ta nuna mishi na cikin kula, ta ce ya ɗiba a wurin. Su Abdullahi kuma nasu yana kicin da na babansu. Kallon anti ya ce, "Wallahi anti da kin barta ta haɗa musu idan ya so su ga ranan ku, amma yarinya babu abin da ta iya kaman ba mace ba." Ya ja tsaki ya ɗauki basket ɗaya ya ce, "Anti, bari na kai musu, idan na dawo na karya." Hanyar fita yi anti ta ce na bi shi da flask da ɗayan basket ɗin, tunda shi ya ɗauki basket ɗaya da babban flask ɗin. Har mota na je na saka mishi, ko kallo na bai yi bai shiga ya fita. Anti ma office ta wuce, aka bar ni daga ni sai mai mata shara da wanke-wanke. Ɗaki na wuce dan na yi wanka na huta. Sai wajajen ƙarfe 10 su Abdullahi suka shigo suna breakfast. Ina jin su amma ban fito ba, sai can na ji Abdulrahman yana min sallama. Tashi na yi na je bakin kofan, sai na gan shi da Nabil ya miƙo min shi ya ce, "Hamma ya ce ga kayan shi, ki mishi wanka ya zauna a wurin ki, maman yaron za ta je asibiti ne." Karɓar yaron na yi ina ma Abdulrahman yaya jikin mama, sannan muka koma ɗakin na rufe. Gado muka koma muka kwanta ni da Nabil, kafin ka ce yaya har mun yi barci. Sai wajen 12 na tashi na yi wa Nabil wanka, na kai shi falo na kunna mishi cartoon. Bayan na ba shi bubu na Mujahid yana mun halamniyar maganan shi, ina dariya na yi kicin. Faten wake mai hanta na ɗaura na mama, sannan na gida kuma rice and stew. Na leƙa Nabil ya fa ƙirga yana ta kallon shi. Duk leƙa da na yi sai ya man dariya. Ni ma na mishi na koma kicin ɗin. Wurin 12:30 na ji yana ta dariya, da sauri na fito don na san time ɗin dawowar Mujahid ne. Amma kawai sai muka yi ido biyu da Hamma yana ta mishi wasa. Jiyawa na yi na koma, bai daɗe ba Mujahid ya dawo. Har kicin ya biyo ni yana, "Adda, na dawo." Kallon shi ne na ce, "To dan muja na, kana jin yunwa ne?" Dariya ya ce, "Bobo zan sha adda, je ka ɗauka bestina." Ɗauka ya fita da gudu ya yi falo. Ana kiran sallan azahar na gama komai na fito falo, na samu duk Hamma ya ja su maskui. Ɗaki na shiga na yi sallah. Bayan na fito ne na same su dukkansu a dining suna cin abinci. Hada na asibiti na yi a basket na fito da shi falon. Ina kallon Gidaɗo na ce, "Idan ka gama ka ba direba ya kai, ka ji kanina." Harara na yi, bai ce komai ba saboda ganin idon Hamma a wurin. Da sauri Nabil ya sauka akan cinyan daɗin shi biyo ne yana ta mangwar gwalamniya. Riƙe hannun shi na yi muka wuce ɗakin anti. Yau su abba na da wasu daga cikin baffa na Hamma Haidar suka je neman auren besti, kuma aka yi sa'a dama iyayensu na Alƙaleri sun ce a saka auren farkon shekara da za mu shiga, idan ya so sai a haɗa da na Yaya Kamal da Fauzi. Jin wannan labarin besti ya ɗaga hankalin shi akan shi ma sai an tura nashi magabatan neman auren. Babu yadda baba bai yi da shi ba akan ya bari ya shekara yana aikin, amma ya ki yadda. Bayan 2 weeks ɗin uwan baba daga jama'ar suka zo neman aure na. Babu ɓata lokaci baba ya saka masa rana ɗaya da nasa Hamma Haidar. Wannan kuma dama shawarar su gwaggo ne don abin zai fi masa sauƙi. Ranar besti kaman zai cinye ni don tsaban nuna min soyayya. Sannan ya min alƙawarin zuwa wani satin. Kusan raba dare muka yi muna hira da bestina. Ni ma farin ciki nake ji idan na yi magana da shi. Mama ce har falon anti yau ma ta shigo ta yi bala'i. Ko kallon ta anti na bata yi ba, ballantana ta tanka mata. Haka ta gama zage-zagenta ta bar wurin. Ni dai ina kicin tunda na ji muryan ta ban fito ba har ta tafi. Jikina yana rawa na fito na zauna gefen anti na ce, "Anti, ni kan gida zan tafi. Tsoron matar nan nake yi. Kada wata ran ta zo baki nan ta min shegen duka." Duk yadda ran anti ya ɓata, amma bata san lokacin da ta yi dariya ba, ta ce, "Riya, Allah ya shirye ki da tsoron nan naki."
Ran nan da aka kawo ki a matsayin surukarta yaya zaki? Gwara ma ki daina irin wannan tsoron naki, ta faɗa tana shigewa ɗakinta. Mama ce ta kira Besti ta ce, wallahi babana idan baka janye maganan auren yarinyar nan ba za mu haɗa kafan wando ɗaya da kai a gidan nan, kuma duk abin da kake yi ka taho wannan satin akwai 'yar ƙawata ka zo ka ganta, don babu abin da wannan 'yar matsiyatan za ta nuna mata. Banda kai me za ka yi da 'yar talakawa ga ta baka. Besti kiran Hamma yayi ya gaya mashi duk yadda suka yi da mama, yana kuka yana cewa, Hamma yanzu yaya zan yi da ita? Ofis ba za su bar ni ba kuma ta ce sai na zo. Shiru Hamma yayi san ya ce, ka zauna kada ka taho zan neme ta. Daga nan ya kashe wayan. Mama ya kira bayan sun gaisa ya ce, ma maganan auren Baba Gana dan Allah bana son ki sake cewa komai, sannan maganan zuwan shi ba zai samu dama ba saboda ofis. Dan Allah mama in banda abinki ba albarka zaki saka masa ba, amma kullum kina daga hankalinki akan matar da bata taba nufin ki da kowane sharri ba. Haba mama, yaya kike so na dinga ji a cikin raina a ce mama na ce kullum ake samun matsala da ita? Gaskiya idan har kina son kwanciyar hankali na ki daina, bana so mama. Kuka mama ta fara tana cewa, haba Hamma su kana ga an min adalci kawai ina zama na da mijina ya je ya karo min wata kishiya, yanzu kuma duk da rashin adalcin da aka min kake so na yadda ɗana ya auri zuri'ar su, ta faɗa tana ƙara sautin kukanta. Daga inda Hamma yake yi murmushi cikin zuciyar shi ya ce, kai mata wato su duk girman su ba su san maganan kishiya ba. Me a ciki tunda ya halatta a yi din? Mama ko kaɗan ba su girma da ƙin kishiya ba. A fili kuma ya ce, mama na ki yi haƙuri, baba na san bai kyauta miki ba ko kaɗan, amma yanzu ki bari a yi auren Baba Gana da yarinyar nan, kada ki sake ɗaga hankalinki nake so, amma idan kika ɗaga hankalinki ba zan ji daɗi ba, kin ji mama na? Shiru ta yi can ta ce, na ji, amma ka gaya mishi ya rage rawan kan nan da yake yi, kuma ka ce mishi ya ci albarkacin ka ne, amma ya sani babu baki na a maganan auren, kuma kada ya zo min da maganan komai na auren shi. Hakan ma ya yi mama na, Allah ya bar mana ke love, ya faɗa yana dariya. Abinda ban taɓa yi baji yana yi da wani ba a duniya idan ba da maman shi ba. Ita ma dariyan dole ta yi ta ce, ina mai gidan da maman shi ya yaushe za ku zo ne? Ya ce, ƙarshen wani watan mama, don ƙarshen watan nan zan je Zaria na duba twins ɗinki, zan yi wani kwas na one month a can, ina gama zan taho Bauchi na ganki mama na. Dariyan ta yi ta ce, sai ka zo. Sannan suka yi sallama. Anti ce suka haɗu dukkan su a kafin madaki wurin su Baffa, inda suke shawaran yadda za su yi bikin yaransu har biyu. Anti so take yi a yi min komai na girma saboda mama, inda ta kawo shawaran idan momi za ta je Dubai za su ba da kuɗin su domin yi min sayayya na a can na kayan ɗaki. Dukkan su sun yarda da shawara. Baffa ne ya ɗauko takardun filin gonayen shi guda biyu ya ce, gashi a sayar a saya mata gado, wannan gudunmawa na ne saboda babu abin da zan mata da ya wuce haka. Abba ne ya ce, Baffa da ka bar shi ai za mu yi abin da ya sawwaka a tsakaninmu. Hararen Abba babai ya ce, saboda ni ne bare a cikin ku to in ga wanda ya ce a'a a cikin ku, ku ga yadda zan yi da mutum. Ba tsawon rai ba ne ya kawo ni har yanzu, wa nake da shi yanzu sama da Fatima a cikin ku? To mai saurare, bari mu daga.